لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 26 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 153 a wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, muna so mu yi godiya da kuma addu'a ga 'yan uwa wanda suka taimaka bayan wancan karatun. Mun nuna buƙatar samun amplifier da kuma inji, saboda kasancewar waɗanda muke amfani da su sun daɗe, sun tsufa, sun gaji, sun fara ban kwana. Muka nemi cewa 'yan uwa su taimaka. To Allah da ikonsa 'yan uwa sun taimaka wajen samun waɗannan abubuwa. Kamar yadda kuka gani ga inji nan. Muna magana game da taimako da muka samu daga 'yan uwa lokacin da muka buƙaci taimakon loudspeakers da amplifier da kuma generator. Ga generator nan sabo fil an kawo wanda bai fara aiki ba. Wannan ɗauke wuta cikin tsofaffin matsalolinmu ne da insha Allah muna fatan daga wannan karan za mu daina ganinsa. Ina jin NEPA ce muke kai kafin a haɗa wannan suka ɗauki kayansu. So yanzu haka mun samu sabon inji, mun kuma samu amplifier har guda biyu, mun kuma samu loudspeakers, duk da ba mu ma magana su ba, amma buƙatuwar a canza su suma an samu kusan duk adadin da ake so wajen guda 15, irin masu transformer ɗin a jikinsu 'yan 30,000. So dole ne mai addu'a ga dukkan 'yan uwa da suka taimaka waɗannan abubuwa suka samu, mu masu addu'a tare da godiya. Allah subhanahu wata'ala ya musu sakayya mai yawa da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya alwata musu rayuwarsu da arzikinsu da 'ya'yansu da dukiyarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya musu a mizani, ya sanya dukkan wata kalma da za mu faɗa ta fita daga wannan mimbari a dalilin wannan taimako da suka bayar, Allah ya sa musu ita cikin sadaka jariya. Duk inda wani karatu da za mu yi a sanadiyar wannan taimako da suka bayar ya je ko'ina, Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ci gaba da samun ladansa har zuwa tashin alkiyama. A sunan littafin da muke karantawa a wannan majalisi, Alwabilus Sayyib. Alwabilus Sayyib yana nufin ma ruwa mamako mai yawan kwarara. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kwararo musu rahamarsa. Allahumma anzil alaihim wabilan sayyiban min rahmatika wa barakatika fi arzaqihim wa fi amwalihim wa fi ahlihim wa fi a'marihim. Allah ya kwararo musu Rahamarsa da albarkarsa a cikin arzikinsu da rayuwarsu da 'ya'yansu. Allah subhanahu wata'ala ya kare su daga dukkan wani abin ƙi. Allah ya ɗaukaka matsayinsu. Da yawa suna cewa ka a faɗi masu sunayensu, ba sa son a faɗi sunansu. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Dukkan wani wanda yake da niyyar taimakawa addinin musulunci, taimakawa ilimin addini, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, Allah ya ba shi ikon yin haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu a cikin mizani gaba ɗaya.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: الفصل الثالث والخمسون في البداية إذا
Fi me?
في الدابة إذا عثرت.
Na'am.
عن أبي مليح عن رجل قال
An Abil Malih.
عن أبي مليح عن رجل قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم فعثرت دابته فقلت: تعس الشيطان. فقال: لا تقل تعس الشيطان، فإنك إذا قلت ذلك تعاظم حتى يكون مثل البيت ويقول بقوتي، ولكن قل بسم الله، فإنك إذا قلت ذلك تصاغر حتى يكون مثل الذباب.
نعم. الفصل 53. Wanne ne? Aha, amma dai mun yi sharhin sa. Cewa an Mujahid rahimahullah قال: خدرت رجل رجل عند ابن عباس رضي الله عنهما، فقال: أذكر أحب الناس إليك، فقال: محمد صلى الله عليه وسلم، فذهب خدره. Yake cewa an karɓo daga Mujahid, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce khadirat rijlu rajulin inda Ibn Abbasin, kafar wani mutum ta riƙe a wajen Abdullahi dan Abbas. Faƙala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce: uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci mafi soyuwar mutane gare ka. Faƙala, sai ya ce: Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, mafi soyuwar mutane a wajena shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa dhahaba khadaruhu, sai wannan riƙewar da ta yi sai ta saki. Wannan Ibn Sunni ya fitar da shi da sanadi mai raunin gaske, saboda bai tabbata daga Abdullahi dan Abbas ba. Mun yi wannan sharhin waɗannan hadisai da hadisin Al-Haytham ibn Hansh wanda ya gabata da kuma wannan darasinmu da ya gabata, saboda haka ba sai mun sake maimaitawa ba. الفصل 53، fasli na 53، fi dabbati idza atharat, game da dabba idan ta yi tuntuɓe, idan ta yi tuntuɓe ta faɗi, bai ya kamata mutum ya yi yayin da dabbarsa ko abin hawansa yana cikin tafiya ya samu matsala ya lalace, ko kuma yana cikin yin wani aiki sai aikin ya zo masa da matsala, me ya kamata ya yi, me bai kamata ya yi ba? An Abil Malih, an karɓo daga Abil Malih, arrajulin, daga wani mutum, ƙala, shi wannan mutum ya ce: kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan dabbarsa. Fa'atharat dabbatuhu, sai dabbarsa ta yi tuntuɓe, wato ta faɗi ƙasa. Faƙultu, sai na ce: ta'isa shaitan, shaitan ya halaka. Faƙala, sai ma'aiki ya ce: la taqul ta'isa shaitan, kada ka ce shaitan ya halaka. Fa innaka idza qulta dhalika, domin idan kai ka faɗi haka, ta'azama, sai ya yi ta girmama, hatta ya kuna mithlal baiti, har sai ya zamanto kwatankwacin gida. Wa ya ƙula, har ma ya ce bi quwwati, da ƙarfi na ne. Walakin qul, sai dai ka ce bismillah. Fa innaka idza qulta dhalika, domin idan ka faɗi haka ka ce bismillah, tasaghara, sai ya ta ƙanƙancewa, hatta ya kuna mithla dhubab, har sai ya zama kamar ƙuda. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Amalul Yawm wal Laila. Hadisi ne wanda yake sahihi, isnadinsa sahihi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Karɓo shi daga Abil Malih. Abil Malih sunan shi Amir ibn Usama ibn Umair al-Hudhali al-Basri, Amir ibn Usama ibn Umair al-Hudhali al-Basri, wasu kuma su ce Zaid ibn Usama. Shi wannan shine ya ruwaito hadisin ar-rajulin daga wani mutum. Mutumin nan kuma ya ce yana bayan dabbar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi akan dabbarsa. Wannan yake nuna cewa mutumin sahabi ne, mutumin sahabi ne. To a ka'idar malamai na sunna, sahabi ko ba a faɗi sunan shi ba, ba a san kowane ne ba, to hadisinsa karɓaɓɓe ne. Saboda me? Saboda su sahabbai Allah subhanahu wata'ala ne ya ɗauki gabarin tsarkake su da wanke su da kansa. Baya buƙatar sai wani mutum daga bayansu wanda shi ba sahabi ba ya zo ya ce wane sahabi wane na kirki ne, ba sa buƙatar wannan. Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗauki nauyin wato wanke su da tsarkake su, saboda wato zaman da suka yi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da darajar da suka samu ta wannan zama da albarkar da suka samu ta makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu wata makaranta da za ta samu wannan albarka. Allah da ya ce wayu zakkihim, yana tsarkake su. Wannan tsarkakewa da Allah ya ce annabi yayi wa sahabbansa, yayi wannan aiki da Allah ya sa shi kuma tsarkakakku ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce radiyallahu anhum wa radu an, ya yadda da su, sun yadda da shi. Saboda shi ya tsarkake su, ko ka san sunansu ko baka san sunansu ba, ko ka san nasabarsu ko baka san nasabarsu ba, an gama magana in dai har ya tabbata sahabi ne. Shi yasa suke cewa jahalatu sahabi la tadurru, dan baka san wane ne shi ba, wanda ba zai cutar ba. Amma duk wanda ba su ba, daga ɗabakar tabi'ai abin da yawo ƙasa har zuwa yau, idan labari ya zo daga wani wanda ba a san wane ne shi ba, to wani ba a karɓar labarin. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Saboda haka idan mutum ya zanto majhuli ne, ba a san shi ko shi wane ne ba, to ko a ɗabakar tabi'ai yake, a ce wani mutum ne da ya zauna da sahabbai, to wannan ba zai bai isa ya tsarkake shi ba har sai an san shi wane ne kuma an san yaban da malamai suka yi a kansa. Amma in aka tsallaka zuwa kan sahabbai, to shikenan an tike, babu maganar kuma wani daga bayansu ya zo yana neman sai ya tsarkake su sannan su tsarkaka. Sun samu tsarki, sun samu yabo daga Allah, sun samu yabo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka nan da ya ce an rajulin, shi ko mutum ya ce kuntu radifan nabi, shi kenan wannan ya tabbatar mana cewa rajulin ɗin nan sahabi ne. Saboda haka ba ma buƙatar binciken sai mun san shi wane ne, wani ba zai ƙara mana komai ba. In mun sani shi kenan wani abu ne dai min mulahil ilmi, wani gishirin ilimi ne kawai, amma dai ba shi ne abin da zai sa hadisin ya zama ingantacce ba. Saboda haka hadisi ya tabbata ingantacce ne. Yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama, na zanto a bayan dabbar annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai mutanen da annabi sallallahu alaihi wasallama ya goye su a bayan dabbarsa, wanda har wani malami ya yi littafi musamman akan marradifahu nabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda annabi ya goya a bayan dabbarsa, wanda yana nuna maka cikakken tawalu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da zai hau dabba, ya hau doki, abin nan raƙumi, ko ya hau alfadari, kuma ya ɗora wani a bayansa suna tafiya. To suna tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam akan dabbarsa. Fa'atharat dabbatuhu, sai dabbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta yi tuntuɓe, sai ta durƙusa ta faɗi. Faƙultu, sai shi wannan mutum da ke bayan dabbar sai ce ta isa shaitan, shaiɗan ya halaka. Ma'ana wannan abu da ya faru duk daga shaiɗan ne. Saboda haka sai ya yi wannan mummunar addu'a ga shaiɗan. Faƙala, sai manzo Allah ce da shi la taqul ta isa shaitan, kada ka ce shaiɗan ya halaka, daman shaiɗan halakakke ne, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, shi tuntune ya zaɓi halakar. Tintintin abin nan ba a halicce ka ba, ba a halicci kakanninka ba. Tun lokacin annabi Adam alayhi salam ya halicci, ya zaɓi shi ya zama cikin halakakku. Da haka ko ka faɗa ko baka faɗa ba, shi da mahalakakken ne. To amma in ka faɗi ta isa shaitan ɗin, wannan tana da wani mummunan tasiri, domin za ta sa ya ƙara jin cewa shi da a dalilin sa ne abin ya faru. Fa innaka idza qulta zalika ta'azama hatta yakuna mithla albayt. Wato in ka faɗi haka to.
Zai ƙara girmama, wato ya ta horuwa, ya ta horuwa, sai ya zama kamar wani gida, wato ya riƙa jiji da kansa cewa lalle shi ya isa ya cutar, gashi ma har ya cutar da wannan dabba ko kuma wanda yake kan dabbar. Wa yaqulu bi quwwati, ya ce wannan abu ya faru da ƙarfi na ne, wato a saboda ƙarfi na ne hakan ta faru, saboda haka ni ne na yi sanadiyar faduwar wannan dabbar, ko na yi sanadiyar tuntuɓan wannan mutum, ko na yi sanadiyar rikirkicewar al'amarinsa, ko wani aiki da yake ya ƙiwa, ya ɗauka shi ne ya yi sanadiyar haka. Don haka sai ya ƙara jiji da kansa, ya ƙara kumbura, ya girmama har ya zama kamar wani gida. Walakin qul, annabi ce abin da zaka ce bismillah, in haka ta faru ka ce bismillah. Duk wani abu da ya zo wanda ba ka yi tsammaninsa ba, kuma wani abu wanda zai cutar da kai ko kuma zai bata maka rai, to ka kira sunan Allah. Fa innaka idza qulta dhalika tasaghara, idan kai haka to shaidan zai wato zai kaskanta, hatta ya kuna mithla dhubab, zai kankance, ya kankance har ya zama kamar kuda, wato zai wulaƙanta, zai tozarta, zai rena kansa. Ibn Raslan a cikin sharhin da yayi wa hadisin, sharhin Sunan Abi Dawud, yake cewa wannan hadisi yana nuna karhancin ga wanda yana nuna karhanci ga wanda dabbarsa ta yi tuntuɓe ta faɗi, ko kuma zare ne a hannunsa yana ƙoƙarin warware shi amma ya ci kurkuɗe masa, ko wani abu da yake ya yi wahala. To yana daga cikin abin da yake makaruhi mutumin ya ce ta isa shaitan, ya ce shaitan ya halaka, ko ya ce la'anallahu iblis, Allah la'anci iblis, ko ya zagi shaitan, ko wata kalma mai kama da haka, ce Allah wadaran shaitan. Duk dai wata kalma da za ta yi kama da wannan ko ta yi dangantaka da ita, ce makaruhi ne mutum ya faɗi haka. Domin idan ya faɗi haka to shaiɗan a lokacin zai fahimci cewa shi ne ya yi sanadiyar tuntuɓan wannan dabbar, shi ya yi sanadiyar tuntuɓa wannan mutum, ko kuma rikirkicewar lamarinsa, ko kuma abin da yake so ya gagara yi, duk sai ya ba wa kansa wannan fawa ɗin, wannan ƙarfin. Saboda haka sai ya yi ta huruwa, ya yi ta girma, ya yi ta girma. Wannan abubuwa da aka jingina masa su ba shi sha'awa. Don haka mu kuma abin da aka umarce mu shine mai abin da shaidan zai wulaƙanta, zai kaskanta, zai tozarta, mu haɗa wato fuskarsa da ƙasa, mu tozarta shi, shine abin da aka umarce mu yi. Saboda haka kada mu yi dukkan wata magana, ko da muna ganin maganar nan shaidan ɗin ya cancance ta, to kada mu yi ta idan har za ta taimaka wa shaidan ɗin ya riƙa jin shi wani ne, har ganin ya isa, kuma ya riƙa ganin cewa zai iya bakanta wa mumini rai. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa daga cikin irin kalmomin da ba a yadda ko ba a so mutum ya riƙa faɗa dangane da shaidan, ya ce akhzallahu shaitan ko qabbaha Allahu shaitan, wato Allah ya tozarta shaidan ko Allah ya munana shaidan. Ya ce fa inna zalika kullahu yufrihuhu, shi wannan maganar ma farin ciki za ta sa shi, dan ka ce Allah tozarta shi, dan ka ce Allah wadaransa, dan ka ce Allah la'ance shi, shi daɗi ma zai ji har yayi farin ciki. Ya riƙa cewa ɗan adam shi da kansa ya san na isa in cutar da shi da ƙarfi na, shine bai qulu bi quwwati. Ya ce wato shi karan kansa ɗan adam yanzu ya fahimci cewa na isa kuma zan iya cutar da shi. To wannan zai taimaka masa wajen ya ci gaba da ɓatarwa, ya ci gaba da musguna wa ɗan adam. A kamar da ku sani, shi dama abin da yake buƙata kenan, ya ga ɓacin ran, ya ga ɓacin ran mutum, ya ga ɓacin ran mutum musulmi, ya ga cewa ya bakanta masa rai. To in yayi wani abu ya kula cewa lalle mutumin nan ya ji ciwon abun, to shi kuma daɗi zai ji. Shi innaman najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah. Allah ce wannan ganawar daga shaiɗan ce, ba don kuma dan mu'mine su yi bakin ciki. Shi buƙatar sai yayi wani abu da mu'mine za su yi bakin ciki, za su ji ba daɗi. Wato ko maƙiyinka ne na zahiri wanda kake gani yake ganin ka, In yana yi maka abu ya kula cewa yana maka ciwo, to shi daɗi zai ji, buƙata na biya. Kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Daman shi buƙatar sai ya ga ɓacin ranka, ya ga baƙin cikinka, ya ga damuwarka, to kuma ya gani. Saboda haka abin da yake yi sai ya ƙara, sai ya ƙara. In ka kula ko yara ne a junansu, in ɗaya ana tsokanar shi yana nuna ɓacin rai an fi, sai a ci gaba da tsokanar shi. Amma aka faɗa ya yi dariya ya mai da abin ba komai ba, to sai a gaji a daina. Amma da zara ya faɗa ga ya kai duka, ya ce ba na son kaza kaza kaza, ga ya yi ashar, to shikenan kullum wanda ya ɓata masa sai ya ce to ga hanyar da zan yi in rama, sai ya faɗa. To shi ɗaya fa kowa buƙatar irin wannan, ya ga cewa ya yi wani abin da za ka ji ba daɗi har kana la'antarsa. To da zarar ka ce ta isa shaiɗan a lokacin da wani abu ya same ka irin wannan, to shikenan shi kuma daɗi zai ji. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna ma wanda wani abu ya same shi daga shaiɗan ya ambaci Allah. To shi kuma babu abin da ke ƙona shi, ya ƙona masa rai irin ambatan Allah. Da ka ambaci Allah to shikenan ka watsa masa wuta a fuska. Yanzu nan sai ya noke, ya ja da baya, ya nemi guduwa, ya nemi ɓuya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana neman tsari daga gare shi, saboda sau duk sanda ya kawo maka farmaki kana ambatan Allah, to shikenan ka jefe shi da wani mummunan makamin da zai masa illa. To da Annabi ya nuna maka da zarar ka ga haka, to ka ne ambaci Allah, ka ce bismillah, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga shaiɗan. To wannan sai ya fi maka amfani, kuma sai ya fi bakanta masa. Kai za ka amfana da wannan domin za ka samu kariya, shi kuma zai bakanta maka. Wannan ba yana nuna cewa kwata-kwata shaiɗan bai da wani sultan ba akan mutum. Shaiɗan yana da sultan, amma sultan ɗin da yake da shi shine jefa maka waswasi, sa maka waswasi, ka manta abin da ya kamata ka manta, ka kasa tuna abin da ya kamata ka tuna. Shaiɗan yana iya yin wannan. Kamar yadda At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi a cikin littafinsa Sharh Mushkil al-Athar yake faɗa, yace sultanu shaytani ala bani adam huwa waswasatuhu iyahu. Ikon da shaiɗan yake da shi akan 'yan adam shine ya riƙa jefa musu waswasi, wa iqa'uhu fi qulubihim ma la yuhibbuna, ya riƙa jefa musu abin da ba sa so a cikin zukatansu, ya sa musu abin da ba sa so a cikin zukatansu. Yana da wannan ikon. Sannan wa insa'uhu iyahum ma yadhkuruna, abin da ya kamata su tuna sai ya riƙa mantar da su, su riƙa mantawa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a kissar Annabi Musa alaihi salam ma al-Khadir, tare da Khadir alaihi salam, fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura. Yake cewa dan abin nan yaransa, yake cewa ma Annabi Musa alaihi salam, ni fa na manta kifin nan, kuma ba abin da ya mantar da ni sai shaiɗan, ba wanda ya mantar da ni sai shaiɗan dan kada in tuna. Kaga jingina mantar da shi zuwa ga shaiɗan, cewa shi yayi masa wannan. Kamar da kissar Annabi Yusuf, fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, shaiɗan ya mantar da shi tuna ubangijinsa. Fa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin. Saboda shaiɗan na iya mantar da kai abin da ya kamata ka tuna. To shaiɗan yana da wannan damar. Amma abin da ya shafi tuntube, ka yi tuntube ka faɗi, ko dabba ka ta faɗi, ko abin hawan ka ya lalace, to wannan shaiɗan ba shi da wani iko akan wannan. Ko ka yi asarar dukiyarka, wannan duk baya da iko akan wannan. Saboda haka in har wani abu irin wannan ya same ka, to ambaci sunan Allah. To wannan shine zai kaskantar da shaiɗan, ya ji cewa bai samu abin da yake so ba na ya bakanta maka rai, ya ma sa ka ƙara kusantar Ubangiji ne, ka ƙara tuna Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da wannan abu ya same ka. Wannan hadisi yana nuna mana ɗabi'ar shaiɗan da irin halittar da Allah ya masa. Halittar shaiɗan halitta ce kamar yadda aka sani, daga wuta Allah ya yi shi. Saboda haka jisim ne latif, Ba kamar irin jikinmu wanda aka yi shi daga tabo ba. Jikinmu da aka yi shi da tabo, kaga wani abu ne wanda yake sandararre. Tabo wani abu ne sandararre, amma wuta wani abu ne wanda zai iya shiga ko ina. To shi yasa zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa. Yanzu kai yadda Allah ya yi ka a haka kake. In ka motsi to ba kan lafiya. In ka ci ka ci kuma ka yi bulbul, amma dai haka kake a sandare. Amma ba kawai in ka ga dama ba ka huru kamar balan-balan, in ka ga dama ka matse kanka. Kana tsaye a wani halitta guda, saboda kai madda ce ta ƙasa wacce an san yadda take. Amma madda iska da wuta, duk waɗannan madda ce latifa, saboda haka za ta iya huruwa, za ta iya matsuwa. Shi yasa aka ce ta'azama tasagara, zai girmama har ya zama kamar gida, zai kuma motse ya kankance har ya koma kamar kuda. Saboda shi halittarsa duk za ta ɗauki wannan, amma kai halittar ka ba za ta yi wannan ba. Duk da masu ba da labarin karama waliyai sun ce wali yana iya cika gurin nan in yayi fushi, duk gaba ɗaya gurin sai ya cika shi. To amma wannan sifa ce, yadda hadisi yana sifa ce ta shedan, ba sifa ce ta wali ba. Je ka hadisi na gaba.
الفصل الرابع والخمسون
في من أهدى.
في من أهدى هدية أو تصدق بصدقة فدعا له، ماذا يقول؟ عن عائشة رضي الله عنها قالت: أهديت لرسول الله صلى أهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة، فقال:
أهديت. اقسميها.
قال: اقتسميها. وكانت عائشة رضي الله عنها إذا رجعت.
Akwai ta anaka iktasimi ko iksimiha?
اقتسميها.
To akwai ta anaku ko to jika.
اقتسميها. وكانت عائشة رضي الله عنها إذا رجعت الخادم تقول: ما قالوا؟ تقول الخادم: قالوا بارك الله فيكم. تقول عائشة رضي الله عنها: وفيهم بارك الله. أرد عليهم مثل ما قالوا، ويبقى أجرنا لنا، وقد روي عنها في الصدقة مثل
مثل ذلك. نعم. الفصل 54، فصلي 54، في من أهدى هدية أو تصدق بصدقة فدعا له ماذا يقول؟ Wato game da wanda ya ba da kyauta, ya ba wani kyauta ko ya ba wani sadaka, shi kuma wannan da aka bawa ya masa addu'a, to mai shi kuma mai bayarwa zai ce? Ka bayar da sadaka ko ka bayar da kyauta, wanda ka yi wa sadakar ko kyautar sai ya yi maka addu'a, to kai kuma da ka ji addu'arsa mai za ka ci? Kamar yanzu wanda suka ba da sadaka mun musu addu'a, to in wannan addu'a ta je kunnensu su me ya kamata su ce? An gane ko? Saboda haka an yi sara akan gaba. In akwai irinsu a nan sai su shirya. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, uhdiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatun, an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, an aiko masa kyautar akuya. Faƙala, sai manzo Allah ce, iksimiha ko iktasimiha, kamar yadda yake a gurin ku duk zai yi. Wato ki rarraba wannan akuya, wato ki daddatsa a aika wa makota. Wa kanat Aisha radiyallahu anha idza raja'at al-khadim taqulu, to Aisha sai ta zanto duk sanda hadimar da ta aika ta kai aiken ta dawo, sai Aisha ta ce da ita, ma za qalu, da kika kai musu me suka ce? Taqulu al-khadim, sai hadiman nan ta ce, qalu barakallahu fikum, ce ai addu'a suka yi, su ce Allah ya muku albarka. Taqulu Aisha radiyallahu anha, sai ita kuma Aisha sai ta ce, wa fihim barakallahu, su ma barakallahu, su ma Allah ya musu albarka. Naruddu alaihim mithla ma qalu, za mu mayar musu da addu'a irin wacce suka yi. Wa yabqa ajruna lana, ladan mu ya wanzu gare mu.
Wa qad ruwiya anha fi sadaqati mithlu dhalika, an ruwaito kwatankwacin wannan daga wajenta game da sadaka ita ma, wato wancan kyauta, wannan kuma wanda aka ruwaito irinsa ya zo akan sadaka. Wannan hadisi na Aisha hadisi ne hasan tabbatacce, yana cikin Ibn Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Amalul Yawmi wal Laila, Amalul Yawmi wal Laila. Haka nan ta hanyarsa almajirinsa Ibn Sunni shi ma ya ruwaito shi cikin littafinsa Amalul Yawmi wal Laila, isnadinsa kyakkyawa ne. Imam Nawawi a cikin Kitabul Azkar ya masa babi yake cewa babu istihbabi mukafa'atil mahdi bid-du'a lil muhda lahu idza da'a lahu inda al-hadiyya. Babin da yake maganar wanda ya ba wa kyauta a saka ma wanda yayi, wato wanda ya ba da kyauta ya saka wa wanda ya ba wa kyauta da addu'a idan ya yi masa addu'a, wato in ya yi masa addu'a shi ma ya saka masa da irin wannan addu'ar. Wannan mustahabbi ne, wato ya ba wa abin hukuncin istihbabi, ba ci aka yi wajibi ba, dole ne, amma yana da kyau, yana da kyau ka yi wannan. A wacce ruwaya ta Abu Nu'aym da abin nan, afwan, ruwaya ta sadaka da ya kawo ta tana cikin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym. Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym ya kawo ta a ciki ta hanyar Ata ibn Sa'ib an Abi Abdurrahman as-Sulami. Abu Abdurrahman as-Sulami tabi'i ne, malami makarancin Alqur'ani. Annahu kanu yu'ta bit ta'ami ila al-masjid. Shi Abu Abdurrahman as-Sulami ya kasance ana kawo masa abinci a masallaci, wato ana kawo masa sadakar abinci masallaci. Wa rubbama istaqbaluhu bihi fi at-tariq, wani lokaci ma masu kawo abincin sukan haɗu da shi a hanya su ba shi abincin. Fa yut'imuhu al-masakin, sai ya ciyar da miskinai mabukata wannan abinci. Fa yaquluna, sai su mabukatan da ya ciyar sai su ce barakallahu fika. An kawo masa sadaka, shi ma ya ba ma wasu mabukata, sai su yi masa addu'a su ce barakallahu fika, shi ma kuma sai ya ce wa barakallahu fikum, kuma Allah ya muku albarka. Sai kuma ya ce qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yarda tana cewa idza tasaddaqtum wa du'iya lakum faruddu hatta yabqa lakum ajru ma tasaddaqtum. Idan kuka ba da sadaka aka yi muku addu'a, to ku mayar da kwatankwacin abin da aka yi muku addu'a da shi har ya zanto ladan wannan sadakar da kuka yi ta wanzu gare ku, wato kai ya zanto kamar an biya ku wani abu kenan daga cikin abin da kuka bayar, kuma sai ku yi kwatankwacin irin wannan addu'a. To wannan shine ita ce ruwayar da ya ishara zuwa gare ta da Aisha akan sadaka. Kamar yadda aka sani, sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, duk sanda wani ya maka alheri to yana da kyau ka yi masa addu'a, ka roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya saka masa akan abin da ya yi. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Usama ibn Zaid, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man suni'a ilaihi ma'rufun فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ الثناء، ko faqad ablagha fi thana. Manzo ce duk wanda aka yi masa abin alheri sai ya ce ma wanda ya yi masa alherin jazakallahu khairan, annabi ya ce to lalle ya yaba masa iya yabawa, ya masa yabo iya yabo, ce jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. A wata ruwayar man uliya ma'rufan aw usdiya ilaihi ma'rufun faqala lilladhi asdahu jazakallahu khairan faqad ablaga fi thana. Ce wanda duk aka yi masa alkhairi sannan ya ce ma wanda ya yi masa alkhairin jazakallahu khairan, to wannan ya yi matuƙar yabo. A ruwayar Tabarani, hadisin Abu Huraira, annabi ya ce idza qala ar-rajulu li akhihi jazakallahu khairan faqad ablaga fi thana. Idan mutum ya gaya wa ɗan uwansa jazakallahu khairan, to yayi kyakkyawan yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurillaha man la yashkurun nas, Wanda duk baya gode wa mutane, to wanda baya gode wa Allah. Hadisi ne tabbatacce a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Al-Ash'ath ibn Qais. Haka nan a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da kuma Kitabul Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah ce: "Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuh." Manzo Allah ce duk wanda ya muku alkhairi to ku saka masa. In ba ku da abin da za ku saka masa da shi, to ku yi tai masa addu'a har ku ji cewa kun saka masa. To shi yasa duk wanda ya yi wa wani alkhairi, to akan yi zaton ya yi masa addu'a. Wannan addu'a shi ma sai ya zanto ya yi wani aikin alheri shi ma da ya yi addu'ar. Wani addu'a da muka yi, duk da ba mu muka bayar da waɗannan kayayyaki ba, to mu mun yi tarayya da su wajen samun wani lada, duk da ba asalin ladan nasu ne, dai mu ma za mu ɗan samu iya namu na addu'ar da muka yi musu. Ba za ba. Akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi da Sunan al-Kubra na Imam Nasa'i da Kitabul Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari da Kitabul Adab na Ibn Abi Shayba, hadisin Anas ibn Malik yake cewa lokacin da almuhajiruna, mutanen Makka, suka yi hijira zuwa Madina, suka zo, to kun san cewa mutanen Madina sun karɓe su hannu biyu biyu, sun musu goma ta arziki, sun raba arzikinsu gida biyu, sun ba su rabi, sun ba su gurin zama, wasu ma har sun saki matansu, wasu sun aura, duk sun yi wannan. To shine sai muhajiruna suka ce, ya Rasulullah, ma ra'ayna qauman abdhala min kathirin wala ahsana muwasatan min qalilin min qaumin nazalna baina adhhurihim, laqad kafawna almu'nata wa ashrakuna fil mahna'i hatta laqad khifna an yadhhabu bil ajri kullih. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا، ما دعوتم لهم وأثنيتم عليهم. Muhajiruna suka je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: ya Rasulullah, ba mu taɓa ganin mutanen da in suna da shi su bayar da yawa ba, idan ma kaɗan gare su ba za su bari ba sai sun bayar, wato a duk yanayin da suke ciki za su bayar. Allah ya yaba musu da wani: walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Wannan yaban da Allah ya musu kenan, ya ce sun shirya wa muhajiruna wurin zama, kuma daman su sun yi imani tun gabanin su yi hijira zuwa gare su. Allah ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗannan da suka yi hijira zuwa gare su, ba sa jin sun takura musu, sai yan gudun hijira ne duk sun cika mana gari kaza kaza. A'a, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son su, suna ƙaunar su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, idan aka zo da wani taimako aka bawa muhajiruna ba a ba su ba, ba sa jin damuwa. To ba za su ga cewa a kowane abu sai a ce waɗannan za a bawa mu, ba za a ba mu ba, ba sa jin wannan a ransu dan an bawa muhajiruna su ba a ba su ba. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna ma fifita waɗannan akan kansu. In suna da buƙata, muhajir yana da buƙata, za su bawa muhajir, su su haƙura. Allah ya musu wannan yabo cewa man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun, wanda duk aka tsare shi rowa, to waɗannan su ne suke samun babban rabo. Wanda duk aka tsare masa rowa, aka hana shi zuciyarsa da take umartarsa da ruwa, aka tsare shi daga wannan, to Allah ce waɗannan su ne muflihuna, su ne masu samun babban rabo. To don haka muhajiruna suka ce: ya Rasulullahi, ga irin mutanen da muka sauka tsakiyarsu, in suna da shi su ba da da yawa, in ba su da shi ma sai sun taimaka da ɗan kaɗan. Ya ce laƙad kafaunal mu'na, sun ɗauke mana duk wata wahala. Noma su za su je su yi, sun ƙi yadda mu taya su noman da suke yi, sun ƙi yadda, saboda 'yan mutanen Madina, kamar yadda aka sani a da lokacin wancan, manoma ne, mutanen Makka kuma 'yan kasuwa. To sun ƙi yadda mu taya su noma a gonakinsu, bare mu ɗan ji cewa abin da suke mana mu ma mun ɗan taɓuka.
Sannan wa ashrakuna fil mahna, in aka zo cin garar kuma tare za mu ci da su. Sai wannan wani irin mutane ne, sun hana mu taya su, kuma aka zo cin daɗin da mu za a ci. To abin ya dame su, hatta laqad khifna an yadhhabu bil ajri kulli. Ta ya Rasulullahi, har mu mun tsorata kada kuma duk ladan ya tattare da a basu. Mu mun yi hijira amma kuma mun baro ladan mu. To sai annabi ya ce a'a, ba za ku rasa ladan kuma ma da autum lahum, matuƙar dai za ku yi musu addu'a, matuƙar dai za ku yi musu addu'a, wa athnaytum alaihim, za ku yaba musu abin da suka yi, to kuma ba za ku rasa ladan ku ba. Saboda haka ashe yana da kyau in aka yi maka alkhairi ka raba, ka yi addu'a. To Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda wani asar yake nunawa, ta san cewa in ta aika da wannan saƙo, kyauta ko sadaka zuwa ga maƙota, tabbas za su yi addu'a. Shi yasa sai ta tambayi 'yar aiken da kika kai mai suka ci, ta ji irin addu'ar da suka yi. Sai ai sun ce barakallahu fikum. To ita ma sai ta ce to wa fihim barakallahu, su ma barakallahu fihim. Wato sai mayar musu inda irin wanda aka yi musu. Saboda me? Saboda da zanto dai ita yanzu ta ɗare su da wani abin da ba wata da wani tarayya da ita a cikinsa, tunda dai kyautar da sadakar ita ta yi sanadiyyarta, haka tana da wannan lada. Sun yi addu'a sun samu lada, to ita ma kuma ta yi addu'ar. Saboda haka kaga yanzu dai suna da fifiko, fifikon aikin da ta yi na sadakar da kuma fifikon abin da sanin ga ladan addu'a ita ma da ta yi musu. To wannan yana daga cikin sunna, ko yana da cikin mustahabbi, idan kai alheri aka yi maka addu'a, to kai ma ka mayarwa da wanda ya yi maka addu'a da kwatankwacin abin da ya maka. Mun yi doguwar addu'a, ba za mu ce duk wanda muka yi wa addu'a sai ya yi doguwar addu'a shi ma ya ce kaza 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 ba. Ya ce Allah ya saka da alheri, shi ma ya ce kuma Allah ya saka muku da alheri, ya isa. Sai babi na gaba.
الفصل الخامس والخمسون ممن أميط عنه أذى. عن أبي أيوب رضي الله عنه أنه تناول من لحية رسول الله صلى الله عليه وسلم أذى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مسح الله عنك يا أبا أيوب ما تكره. وفي لفظ آخر: لا يكن بك السوء يا أبا أيوب. وعن عمر رضي الله عنه أنه أخذ عن رجل شيئا، فقال الرجل: صرف الله عنك السوء.
Eh?
صرف الله.
A'a.
صرف الله عنك السوء. فقال عمر رضي الله عنه: صرف الله عنا السوء منذ أسلمنا، ولكن إذا أخذ عنك إذا أخذ عنك شيئا شيئا فقل.
أخذ. شيء. Haka yake shay'an anaka? Idza ukhidha anka shay'un dai ko?
إذا أخذ عنك شيء.
Yawwa. To.
يداك خيرا.
Akhadhat yadaka khairan.
أخذت يداك خيرا.
Walakin yadda yake wajen ku, walakin idza akhadha anka shay'an faqul akhadhat yadaka khairan ko? Ta yayi. فصل الفصل 55، fasli na 55, fi man umita anhu adhan, game da wanda za a cire masa wani abu da zai iya cutar da shi, haki ko wani abu da zai makale masa a jiki sai wani ya kaɗe masa, to me ya kamata shi ya ce? An Abi Ayyub radiyallahu anhu annahu tanawala min lihiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adhan. An karɓo daga Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu, annahu tanawala min lihiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adhan, ya cire wani abu da zai iya cutarwa daga gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: masaha Allahu anka ya Aba Ayyuba ma takrah. Ya Abu Ayyuba, kai ma Allah ya shafe maka, ya share maka abin da zai cutar da kai ko abin da baka so. Wannan wa fi lafzin akhar, a wani lafazin, la yakun bika su'u ya Aba Ayyub, Wato kada wani abu mummuna ya kasance tare da kai ya Aba Ayyub, ya baban Ayyub. A wani hadisi na Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, hadisi ne da'ifun jiddan, cike yake da illoli, ko illoli guda uku ne a cikin sanadinsa. Hadisin yana cikin sunan abin amalul yawm wal layla na Ibn Sunni, ya ruwaito shi, haka nan at-Tabarani ya ruwaito shi shi ma. A cikin salsalarsa akwai wanda ake kira Sulaiman ibn Abdurrahman. Domin yadda salsalarsa take, Sulaiman ibn Abdurrahman shi ya ja hadisin daga wani Uthman ibn Fayid, shi kuma daga Ismail ibn Muhammad As-Sahmi maula Abdullahi ibn Amr, shi kuma daga Sa'id ibn Musayyib, shi kuma daga Abu Ayyub al-Ansari. To shi Uthman ibn Fayid da yake cikin wannan salsalar, malamai sun soki hadisansa. Imam al-Bukhari yana cewa fi hadisihi nazar, wato akwai abin dubawa game da hadisinsa, wannan suka ne ga hadisin shi wannan mutum. Hakanan Ibn Adi yana cewa ammatu ma yarwihi laysa bi mahfuz, qalilul hadith wa ammatu ma yarwihi laysa bi mahfuz. Hadisansa kaɗan ne, sannan da yawa yawancin abin da yake ruwaitowa ba ingantacce ba ne. To kaga wannan yana nuna rauni sosai. Idan ya zanto hadisan kaɗan kuma mafi yawancinsu ba su inganta ba, wannan yana nuna su'ul hifz. Galibi in hadisin mutum suka yi yawa, to shine za a iya samun wasu wanda za a ce ya manta ko ya bai haddace sosai, amma yanzu kaɗan ne kuma yawancinsu bai haddace su ba, to wannan yana nuna rauni ne sosai. Shi yasa ya ce da shi munkarul hadith. Ibn Hibban yana cewa yarwi al-ajaib, yarwi an Ja'far ibn Barqan wa Shamiyyin ajaib, yana ruwaito ababen mamaki daga mutanen Sham da kuma Ja'far ibn Barqan, la yajuzu al-ihtijaju bihi, baya halatta ayi hujja da shi. Hakanan cikin salsalar hadisin akwai Sulaiman ibn Abdurrahman ad-Dimashqi. Sulaiman ibn Abdurrahman ad-Dimashqi shi kuma duk da ya fi wancan dama-dama, to amma kamar yadda Abu Hatim yake cewa mustaqimul hadith walakin arwa an-nasi an ad-du'afa'i wal majhulin, yakan ruwaito hadisai daga mutanen da suke masu rauni da wanda ba a san su ba. Har yake cewa ni har ya kai matsayin da a ce wani zai gindaya masa hadisin ƙarya to ba zai gane ba. Da wani zai ɗauko hadisin ƙarya ya nuna masa ce ga hadisin ka, to ba zai fahimci ba nashi ba ne. Kaga wannan shi ma yana nuna rauni sosai. Sannan malaminsa shine Ismail ibn Muhammad, Ismail ibn Muhammad As-Sahmi, afwan, malamin malaminsa Ismail ibn Muhammad As-Sahmi shi kuma mashhur ne. Saboda hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. A ruwayar da ya kawo ta biyu ya ce wa fi lafdhin akhar la yakun bika su'u ya aba ayyub. Ita ba wannan tana cikin kitabud du'a na at-Tabarani da kitabul kamil na Ibn Adi. Ita ma sanadinta mai rauni ne ƙwarai da gaske. A cikin salsalarta akwai Yahya ibn al-Ala al-Bajali, wanda malamai sun soki lamirinsa matuƙa, har Imamu Ahmad yana cewa maƙaryaci ne mai ƙirƙirar hadisai a cikin lafazin shi a cikin sanadi ta wannan ruwaya. Kaga ruwaya ce wacce take da'ifatun jiddan. Sannan athar ɗin da ya abin nan, sannan athar ɗin da ya kawo daga Umar cewa annahu akhadha ar-rajulin shay'an, yadda lafazin sa yake an lihiyati rajulin aw ra'sihi shay'an, yadda yake a cikin littafin Ibn Sunni, akhadha an lihiyati rajulin aw ra'sihi shay'an, wato Umar ya cire wani abu, ya wato kaɓe wani abu daga gemun wani mutum ko daga kansa. Faƙalar rajulu, sai wannan mutum da aka kaɓe masa wani abu mara kyau daga kansa sai ya ce wa Umar, sarafa Allahu an kasu'a, kai ma Allah ya tunkuɗe maka ko Allah ya kaɗe maka, Allah ya kaɗe maka mummunan abu. Faƙala Umar, sai sayyidina Umar ya ce, sarafa Allahu anna su'a munzu aslamna, ai Allah ya kaɗe mana mummuna tun sanda muka musulunta. Walakin idza ukhidha anka shay'un, sai dai an kaɗe maka abu, ka ce akhadhat yadaka khairan, hannayenka sun cire alkhairi ko sun kama alkhairi, Haka ya kamata ka ce. To ita ma wannan ruwayar san ma sankal, ita ma bata inganta ba. Ibn Sunni shi ya fitar da ita a cikin littafinsa Amalul Yawm wal Laila ta hanyar wani da ake kira Abdullahi bin Bakar al-Bahili, shi kuma daga Umar. Shi Abdullahi bin Bakar al-Bahili an haife shi a lokacin halifancin Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Sauraka tsakaninsa da Sayyidina Umar tazara ce ba kaɗan ba. Sanda aka haife Sayyidina Umar ya daɗe da rasuwa, an yi halifofi da yawa, har daular Banu Umayya ta kan kama sannan aka haife shi lokacin khilafancin Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Saboda haka hadisi ne wanda yake shi ma bai inganta ba, duk da wannan illar inqita'in, wannan tazarar da aka samu tsakanin Bakar ibn Abdullahi al-Bahili da Sheikh Nasiruddin Albani a cikin littafinsa Sayo Kalimar Tayyib ya inganta ko ya kyautata isnadin, bai kula da wannan inqita'in da aka samu a cikin salsalar ba. Saboda haka a babin gaba ɗaya ba wani abu da ya inganta a wannan babin, babu wani abu ingantacce. Don haka in wani ya kaɗe maka wani abu, daga ce Allah saka da alheri. Ya ce man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu, shikenan, ya maka abin alheri kai masa addu'a Allah ya saka da alheri. Amma ba wata takamaimar addu'a da ta tabbata daga annabi ko daga wani sahabi. Amma dai an sani a ka'ida, in duk wanda ya maka wani abu mai kyau kana yi masa addu'a kyakkyawa. Yawwa, so wannan babin gaba ɗaya ba wani abu da ya inganta a cikinsa. Babi fasili na, akwai lokaci? A to karanta za a yi kawai, karanta mai karanta.
الفصل 56 في رؤية باكورة الثمرة. قال أبو هريرة رضي الله عنه: كان الناس إذا رأوا الثمرة جاءوا به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم بارك لنا في ثمرنا، وبارك لنا في مدينتنا، وبارك لنا في ساعنا، وبارك لنا في مدنا. ثم يعطيه أصغر من الولدان.
من يحضره
رواه مسلم.
الفصل 56، فصلنا 56، في رؤية باكورة الثمرة. Idan aka ga wato farkon ‘ya'yan itatuwa da suka nuna, wato nunar farko. Ƙala Abu Hurairah, shi ne? A'a, ba lokacin kaka ba. Farkon abubuwan da zai fara nuna a cikin amfanin gona. Ba lalle kaka ta yi ba ai. Kaka ai an yi girbi, an fara cinye abinci ma. قال أبو هريرة رضي الله عنه: كان الناس إذا رأوا الثمرة. Abu Hurairah radiyallahu anhu ce mutane, yana nufin sahabbai, sun kasance idan suka ga 'ya'yan itatuwansu sun fara nuna. Athamar anan ana nufin 'ya'yan itatuwan dabino, wato dabino. Suka ga dabinansu 'ya'yan sun fara nuna, ja'u bihi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai su ciro nunar farko sai su zo da ita gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzo Allah ce: Allahumma barik lana fi thamarina, ya Allah ka sanya albarka a cikin 'ya'yan itatuwanmu, wa barik lana fi madinatina, ka sanya albarka a madinarmu, wa barik lana fi sa'ina, ka yi albarka a sa'inmu, wa barik lana fi muddina, ka yi albarka a mudunmu. Thumma yu'tihi asghara man yahduruhu min alwildan, sai ya bayar da wannan 'ya'yan dabino nuna farko ga yaron da ya fi kowa ƙanƙanta a wurin. Yaron da ya fi kowa ƙanƙanta sai ya bashi, sai ya cinye. Wani hadisi game da ce Imam Muslim ya rufaito shi, hakanan Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Muwadda, hakanan Abu Awana a cikin littafin Al-Mustakhraj, hakanan Imam Nasa'i a cikin littafin Al-Kubra, Sunan Al-Kubra, hakanan Ibn Sunni a cikin Amal al-Yawm wal Layla, Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih. Hadisi ne sahihi tabbatacce. Kamar yadda wani hadisi yake nunawa, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga al'ada idan manoman cikinsu Abin amfaninsu ya fara nuna, musamman dabino, tunda athamar anan ana nufin thamarun nakhil, 'ya'yan itatuwa na dabino, 'ya'yan dabino suka fara nuna, to sai su ciro wannan nuna farin sai su kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka kawo masa, shi kuma sai ya addu'a. In ya gama addu'ar, sai ya ba wa yaron da ya kofi kowanne kankanta a majalisar, sai ya ba shi, shi kuma sai ya cinye. Wannan me yake nunawa? Me yasa suke kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam nunar fari? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wa yaro mafi kankanta ya cinye? Ina ga wannan bayani ne da ya kamata mu bashi sai karatu na gaba, saboda in mun fara ma ba za mu je ko ina ba, lokaci zai yi. Karatu na gaba insha Allah za mu yi sharhin hadisin. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.